Ya zo da mashin ɗinsa, ‘yan agaji suna sanar da shi da suna sanar da cewa babu wanda zai ɗauki mashin ɗinsa har sai an gama. Sannan kuma in ka fita bayan an gama ɗin ma, ba za ka ɗauki mashin ɗinka ba har sai sun baka izinin cewa ka tafi, yanzu an gama kenan, kowa ya hau kan nasu. Kawai ka je kan babur ɗinka ka zauna, sannan za ka amma in dai ka shigo nan ka zo da mashin ɗinka, in dai ba tashi ba za ka je ka ɗauki mashin ɗinka ba. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ikonsa da kaddartawarsa ya ba mu dama muka haɗu a wannan masallaci ne albarka a yau, wato Litinin 3 ga watan Zulhijja, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da 9 ga watan Jun miladiya shekara 2024, domin gabatar da muhadara wadda aka alƙawaranta kasancewanta a yau da yardar Allah, mai taken asalin aƙidar wahdatul wujud tun daga tushenta, mana tun daga asalin ɓurɓushin faruwarta har zuwa lokacin da yanzu suka ci gaba da yaɗa ta. Malam zai yi mana bayani asalinta, shin kuma wata ɗariƙa da take yaɗuwa take ci gaba da bayanai a wannan lokaci, ɗariƙa ta Tijjaniya, shin Shehu Tijjani yana da wannan aƙidar ko ba shi da ita? Shin Shehu Ibrahim Inyas yana da wannan aƙidar ko ba shi da ita? Malamin da zai yi mana wannan bayani shine Malam Ahmad Mahmud Al-Ilmu Zinatul Fata, tun daga wato Maiduguri. Muna fatan Allah ta'ala ya yi mishi riko da hannayensa, Allah ya ba shi ikon faɗa mana abin da yake daidai, ya ba mu ikon saurare. Akwai ɗan uwa kuma wanda zai yi lacca ta biyu, shine Malam Muhammad Sani Rabi'u Rijiyar Lemo, insha Allah, Rijiyar Lemo. Malam Muhammad Sani Rabi'u Alkanawi, insha Allah ta'ala, shine zai mana lacca ta biyu da yardar Allah. Yanzu zan ba da abin magana kai tsaye zuwa ga Malam Ahmad Mahmud. Allah ta'ala ya riko da hannayensa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الحمد لله القائل:
قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا
ولا يتخذ
بعضنا بعضا أربابا من دون الله،
فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا بالجنة وموجود لا بالجنة وجميع الله حاجته.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله،
بلغ الرسالة وأدى الأمانة
ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلوات الله وسلامه عليه. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan godiya Ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, mai kowa mai komai, wanda ya hada fuskokin mu a wannan masallaci mai tarin albarka. Muna jaddada ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya mara iyaka. Allah ya mana muwafaka, ya nuna mana daidai, ya ba mu ikon bi, ya kuma nuna mana kurakuranmu, ya ba mu ikon gyara. Matattunmu Allah ya yafe musu, Allah ya rahamce su. Marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya. Mu kuma Allah ya tsare mana lafiya mu, idan ta mutuwan ta zo Allah ya sa mu cika da imani. A takaicen takaicewa, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, zaman mu tana da suna takinta wahadatul wujudi a tushenta. To, kasantuwar kalmar a tushenta, dole zan koma malaman da suka marigaye Shehu Tijjani din wajen shimfida wannan din kafin in zo kanta cikin Jawahirul Ma'ani. Allah ya mana muwafaka. Wani zai bare fahimci menene ma'anan wahadatul wujudi ba a Hausance. A Hausance shine kowa Allah. Kowa me? Allah. Shine ma'anan wahadatul wujudi, duk samamme, duk halittacce to Allah ne. Ba shi da bambanci da Allah subhanahu wata'ala a wajen masu riyawa. To muka ga wannan akidan tabbas ta ci karo da musulunci. Akida ce wanda ɗauko ta aka yi daga can gefe aka shigo da ita cikin musulunci. Yau har kauye wannan akidan tana yawo, har kauye. Kamar wai kuna kallo ana waƙa ma kan haka. Allah Allah ne, kowa Allah ne, shi ma Allah ne, ai ni ma. Ana wannan wakan gurare da yawa ya cika. Wato wannan ba sabuwar abu ba ne a littafi. A littafi in ka duba littafi to daga tushe aka ɗauko ta. Kaga wannan ba za mu yadda ba ta shigo musulunci. Mu ba ma wani ka kira ka duba wani mutum ka ce wane Allah ba, ko ka ce wane ma'aiki ne, ba za mu yadda ba. A halittar Allah ba kaman sa, balle kaman mai halitta. Allah ya sani mana addini. Jama'a ku gane, ba abun da shaidani yake farautowa a wajen mu sama da addinin mu. A wajen Allah subhanahu wataala al'umma mai farashi ita ce wannan al'umma. To tana bibiyar mu ta hanyar addinin mu. Mu dage mu ga in abun bai dace da koyarwar Allah da ma'aikinsa ba, komin adon da aka yi mata mu jefa ta kwandon shara. Allah ya kiyaye. To maganan wannan maganan kowa Allah, wallahi zaman nan ko da a ce na dinga magana kawai kar na kase ban yi kafara zai kai ni asuba. Wallahi ba na kafara zai kai ni asuba ban gama ba. Abubuwan suna nan da yawa, amma ya za mu duba abin da ya sauwaka. Sannan kuma ku gane ba koyaushe ba ne suke amfani da wannan kalmar wahadatul wujudi, ba koyaushe sufa suke amfani da wannan kalmar ba. Wata ran suna ce da wannan at-tauhid, za su ce maka at-tauhid. At-tauhid ba shine kada ta Allah ba. To za su ce da kai at-tauhid ifradul haqqi bil wujudi fil azali wal abad. Wannan makaratun gobe kina gani. Kada ta Allah daga samammu fil azal wal abad, kamar yadda shi Shehu Tijjani ya kawo cikin Jawahir Ma'ani juz'i na 2 babu na 5 kenan, ya ce ma'anan ma inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi shine Allah bai gafartawa wanda ya raba shi da halittarsa. In ai ka raba Allah da halitta sun zama biyu, in ka haɗe fa tauhidin kenan. Wannan shine fahimtar kamala? Wannan shine fahimtar musulmai? Fahimtar musulmai shine ka hada ma din shine shirka, ka hada Allah da halittarsa din shine shirka. Ko aikin Allah ne ka raba wa wani, sifar Allah ka ba wa wani, sun zama biyu, abin bautan sun zama biyu, wannan shine shirka. Amma su raba wanda maza kai wai shine shirka. To wannan magana na cewa tauhid, kamar ya suna cewa shuhudul muwahhad al-qadim mujarradan an al-wujud al-hadis. Wannan shine a rubuce a littafin Hashiyatul Arusi juz'i na 4 shafi ta 46.
Wata rasu amfani da al-mushahada a maimakon wahdatul wujudi, za su ce su amfani da kalmar al-mushahada, ru'yatul haqqi fil ashiya'i kenan, ganin Allah cikin halittu, ganin Allah cikin halittu, ko ru'yatul haqqi fi kulli zarratin min zarratil wujudi. Wannan shine Amiratu Tashawuf na Ibn Ajiba, shafi ta 29, shine kuma cikin Istilahatu Ibn Arabi, shafi ta 64. Ko suna fara kalmar ash-shuhud a maimakon wahdatul wujudi, ru'yatul haqqi bil khalq. Wannan shine cikin littafin Istilahatu Sufiya na Al-Kashani, shafi ta 171. Ko sai fara kalmar al-fana'u, zawalur rusumi kenan, ay al-aqwan jami'an bil kulliyya fi aini zatil ahadiyya ma ittifat isnainiyya, ma ittifatil ithnainiyya. Shine istilahatu sufiya nan na Alkashani na kenan, shafi ta 365. Suna fada wannan kalma a maimakon wahdatul wujudi, ko suna fada kalma fana'ul fana'i, ko suna fada kalmar istighraq, ko al-ittihad, ko al-hulul. Ba su yawaita amfani da kalmar al-hulul ba. Sannan al-haqiqa ma haka, al-haqiqa a matsayin wahdatul wujudi, wato shuhudul haqq fi tajalliyatil mazahiri. Wannan shine a littafin Mi'raju Tashawuf na Ibn Ajiba kenan, shafi ta 30. Ko at-tahqiq a maimakon al-haqiqa, sai sun fara kalmar at-tahqiq da ma'anan kowa Allah. At-tahqiq, shuhudul haqq fi suwari asma'ihi allati hiya al-aqwan. Wannan magana kuma har yanzu shine a littafin Istilahatu Sufiya na Al-Kashani ɗin, shafi ta 74. Akwai jam'ul jam'i, wanda da yawa zamu kawo wannan littafin kenan, shi zamu karanta jam'ul jam'i. Shi ma suna nufin haɗuwar Allah da bawa guri guda sai su zama abu ɗaya. Jam'ul jam'i, shuhudul khalqi qa'iman bil haqq. Wannan kuma shine a rubuce a littafin Istilahatu Sufiya take nan Al-Kashani, shafi ta 67. Ko sai fara kamar al-ihsan, mu muna aje shi a babin an ta'budu Allah ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka ba. Al-ihsan su suna nufin shuhudullahi ta'ala wal hudur ma'ahu fi kulli shay'in wa mushahadatu tajallihi fi kulli shay'in. Wannan shine a cikin Al-Fathu Rabbani na Nablisi, shafi ta 270 268. Ko kuma ka ce an yura Allah fi kulli shay'in, aga Allah a komai, komai kawai. Amma a ce me wannan, ka ce Allah, a ce me wannan, ka ce Allah. Subhanallah, ta'ala Allah an hadhihi al-ashiya uluwan kabira. To a taƙaice takaitawa kafin mu komo wani gurin, Imam Ghazali a cikin Mirajul Qudus nashi kenan, shi ya wallafa, shafi ta 5, saffa ta 5 kawai, yake cewa jami'ul mawjudati mir'atun liwujudil haqq, fazahiru bi zatihi huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma fa subhanahu wa ta'ala gaba fa yace jami'ul mawjudat, duk halittattu duka, mir'atun liwujudil haqq, madubi ne na samuwar Allah subhanahu wa ta'ala. Dukkan halitta bayyana sifan Allah ce. Fazahiru bi zatihi, zahiri daga zatin wannan halittar, kuma menene abun, kuma menene, akuya, rago, kare, tinkiya, dabba ne, mutum ne, mawjudat, halittu, ko menene, yake fazahir bi zatihi huwa Allah. Zahiri da wannan zatin shine Allah. Kun gane? Subhanallah. A littafin Al-Mawahib Sarmadiyya na Ahmad Amin Al-Kandari, shafi ta 123, 123 kenan, yake cewa as-sufiyu gairu makhluq. Sufi to ba halittarsa aka yi ba. To wai kowa ya sufi? Oho, sufi shine duk wanda ya daga cikin wata tarika. Kun san dai sufanci ai, inda ya cikin sufanci to ba halittarsa aka yi ba. Kuma cewa ya fa yake kana ba'du sadat As-sufi ghairu makhluq. Sufi ba tansa aka yi ba. Shi yasa mai manazir ilahiyya Ibn Ajiba kenan ya ce as-sufi huwa Allah. Kaga hasr sufi ai aka ce jumlan da tarafaha mu'arrafa ta tufidul hasr. As-sufi kaga mu'arraf ne, huwa Allah, kuma ya kawo nan mini fasli. As-sufi huwa, kamar ma babu wani Allah shine dan ba Allah dan. As-sufi huwa Allah, sufi shine Allah. Yau kuna ga suna wakan, wallahi ganin ta suka yi a asali. Ibn Arabi At-Ta'i Al-Andalusi Al-Sheikh Al-Akbar Al-Kibrit Al-Ahmar yake cewa fa inna al-arifa man yara al-haqqa fi kulli shay'in. Arifi shine wanda ake ganin Allah a komai, a komai zai ga Allah. Kaga akwai wajihin da za su gudu suna cewa ai ma'ana in ya ga komai zai hararo ayan Allah. Kaga wannan ma'ana ne kaman don su farauto hankalinka da duk abun da ai aka ce wa fi kulli shay'in aya tadullu ala annahu wahid. Kana za su guje maka, za su gudu su nemi hanyar fita. Ba haka suke nufi ba, wallahi ba haka suke nufi ba. Cewa yayi bal, kaga idrabiya, idrabul intiqal, yace bal yarahu aina kulli shay. Bal ba ma haka ba, zai gama wannan abun kai ko kuma Allah shine ainin wannan abun. Wannan kaga wannan ce maka wannan me in ka ce mun waya ba kai fa nayi ba har yanzu malam. Wannan daga cikin fususu fasina hikmatu imamiyya fi kalmati hauniya ko fi kalmati hauniya a cikin Fususul Hikam kenan, shafi ta 129 ya wannan maganar. A cikin Mi'rajul Qudus har yanzu, shafi ta 195, Imam Ghazali yake cewa wa hal ana illa anta zatan wahidatan wa hal anta illa nafsun ainu hawiyya ko huwiyati illa nafsu aini huwiyati. Yake gaya wa Allah wa hal ana illa anta, wani abu ne ni in ba kai din ba, ai ni kai ne. Shi ai shi Allah ne, wai ni ai kai ne, zatan wahida, zati ne ɗaya. Kaga nan, kaga a littafi a rubuce mala, a rubuce littafi a rubuce, wallahi ni da kai, ni ai kai ne, zati ne guda ɗaya kawai. Wahalanta wani abu ne kai din ya Allah, kawai dai huwiya cinawa. Wannan ko a Jawahir mana juzu na biyu babu na shida akwai wannan magana, babu na shida babu ƙarshe akwai wannan magana. Ma'aiki sallallahu sama shine Allah, subhanallah. A littafin Ilmul Qulub shafi ta 157, Abu Sulaiman ad-Darani suka ce shi ya faɗi wannan maganar. Yace innaka la takunu mukhlisan fi amalika hatta la tara fi ad-darain ahadan ghayra Allah. Yace ba za ka zama ba cikin masu ikhlasi cikin aiki face sai ka zama cikin gidajen nan biyu, duniya da lahira gaba ɗaya, ba ka ganin kowa sai Allah tukunna, sai ka zama kana ikhlasi. In har kana ganin wani Allah, to ba ka da ikhlasi, kai mushriki ne. A littafi ga shi a rubuce. A cikin Diwanul Hallaj shafi ta 90 yake cewa kunni kama kuntani fi hina labakun, ya Allah zamoni kamar yadda ka zama tun lokacin da bana nan, ba a ma halicce ni ba, ka zamo ni, to yanzu ma ka zamo ni. To yaushe ne kafin halicce shi Allah ya zama shi? Tun alamu zarra da baya nan Allah ne kadai kawai, to yau ma ya zama shi din Allah ne. Subhanallah. A cikin Akhbarul Hallaj shafi ta 50, sai da ya kama ganganu da yawa, ya kawo wurin su muqaddimat, sai ya ce wal maqsud min hadha alkitabi anni usika, ina maka wasici, alla taghtarra billahi wa la ta'as minhu wa iyyaka wat tauhid. Sai to assalamu alaikum. Ya take littafin muqaddiman da wannan yana ja maka kunne da tauhidi, kace zaka karyata Allah. Ai shi da ya fara cikin akwai Allah ce, ya ce man farraqa bayna imani wal kufri faqad kafara. Duk wanda ya raba tsakanin kafirci da imani, shi kafiri ne.
Duk wanda ya raba tsakanin kafirci da imani, to shi kafiri ne. Shi ko Hallaj, Ibn Arabi ma daga nan ya kwankwasa, ya kwankwado ya ɗauka. Shi ne ainihin ummul khaba'is na wannan matsalar ko na wannan akidar. Shi ne yake cewa ya jumlatal kulli lasta gairi, ya matattarar komai baka zama wani na ba, baka zama wani na ba. Akwai da ke cewa a wani shafi ya ce da'il khaliqata litakuna anta huwa aw huwa anta min haythu haqiqa. A cikin diwani da shafi ta 76 yake cewa aqaidul khalaiq fil ilahi aqaida, ko kuma aqadal khalaiq fil ilahi aqaida. Halittu su da akidoji daban-daban game da Allah. A ce wani musulmi, wani kirista, wani bamajuse, wani wane ne, akida kala-kala, in ji Hallaj. Ya ce wa ana, amma ni Hallaj din itakattu jami'a ma akaduhu, duk akidan tasu nawa ne, duk abin da suke bauta na yadda ne mazan bauta masa. Shi mai cewa kansa Allah din kenan. Akwai a shafi ta 127 yake cewa ra'aytu rabbi bi aini kalbi fa qultu man anta, qala anta. Ce na ga mahalicci na a idanun zuciyata, nace da Allah wane ne kai? Yace ai kai ne. Fa qultu man anta, qala anta. Nace wane ne kai? Yace ai kai ne. Subhanallah. Muna yakan mu Fir'auna a Qur'anance. Allah yana kafirta Fir'auna a Qur'anance. Fir'auna cewa yana rabbukumul a'la, Allah bai bar shi ba. Haka ne wani ya zo ba ma Allah guda ɗaya ba, dukkan halitta alloli ne. Za mu je inda yake cewa sai da zai ambaci da sunansu, ya ce kare, alade, biri, pasto, dukka alloli na ne nake bautansu. Sai da ya ambaci su wannan sunan, dukkan kare da alade da biri, birai da fastocin da suke coci-cocin nan duka, ya ce alloli ne, allolinsa ne na bautansu. Shi baya ba mata tsakanin wannan, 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 shi koma wanne ne ma Allah ne a gurinsa. Ya ce a ne shafi ta 115, ya ce subhana man azhara nasutahu, sarki ya tabbata. Kaji fa, ko ni ba sa gani me ma'anar subhanan nan ma ina gani. Sarki ya tabbata ga wanda ya bayyana nasutinsa. Allah na da nasut ne? Allah bai da nasut, mu ne muke da nasut. Allah lahutu yake da shi. Amma sarki ya bayyana ga wanda yake bayyana nasutinsa daga sirrin lahutin halitta. Summa ba da fi halqihi zahiran fi suratil akili wa sharibi. Sai ya bayyana fi khalqi daga halittunsa zahirinsa, sai ya bayyana zahirin nasa daga halittunsa a siffar mai ci da sha. Amma ci yake kana ganin mutum ne, sha yake kana ganin mutum ne, hakikanin Allah ne. To me bambanci masu wannan wakan da wannan malaman? A ina suka koya? Akan titi suka ɗauka? To ni yanzu in wani ya fita ya ce mu ba mu yadda ba, mu ce kai a matsayin kaiwa, a matsayin kai kai ne jagoran tafiyan, ko a matsayin kai mabiyin tafiyan? Da Allah ina zaka hukunta wani akida da wanda ya shimfida ta zaka hukunta ta, ko da wanda ya bi kai ya biyo ta kai? Wanda suka shimfiɗa suka kawo da su zaka hukunta tafiyan, ba wai wanda na baya baya can ya zo yana ta kai yana cewa mu ba ruwanmu da masu cewa kowa Allah komai Allah. Wane ruwan? Wane ruwan kake magana? Ba ruwanka. Wane ruwan? Wallahi ban ka fara baka yi abu nan ba, baka yi usuli ba, ko tarbiyatul azkar baka yi ba. Allah in hanka rubuta Allah da bawa A cikin Kashful Hijab sai Tijani ce ai ni Allah ne, ana huwa min haythu ana la min haythu huwa. Ni Allah ne ta hanyar ni din, ba ta hanyar shi ba. Wato shi shine ya zama Allah, ba Allah ne ya zama shi ba. In Allah ne ya zama shi, an shi babul hulul. Yanzu shi ne ya zama Allah, babu ko istighraq ko fana fana ko ittihad. Shehu Tijjani baki sa haka ya faɗa, ana huwa min haisu ana la min haisu huwa. Za ka kalla Jawahir Ma'ani inda yake cewa shi da Allah duk sunan Allah nashi ne, duk siffan Allah nashi ne. Kai in ka gan shi ma kai ka ce Allah ne. Ka je ka ga Jawahir Ma'ani mana juzu'i na 2 babi na 5. Allah juzu'i na 2 babi na 5. Duk sunan Allah nashi ne. In za ka kana Allahu, Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu, Al-Maliku, Al-Qudus, ba kai ne kake lissafa ba. Inda za ta mai ka ce maka wannan suna me za ka ce sunan Allah? Duk sunayen Allah ne ko? To dukkan sunayen Allah ya ce nashi ne, duk siffar Allah nashi ne. Bal ba ma haka ba, kamar mashirin marin Allah ne. To me laifin Batijani ya yi wannan wakan ya ce kuma mu ba ruwan mu ba? Shi yasa muke magana a yin ba ruwan ku, mu ga mu nuna duniya kuna ruwan ku ba ku da ruwan ku. Kira waya duniya ta ji da gaske wane ne, wani malami ne kai Tijaniya, ka ce ni ne wane, ina gari kaza, malam kaza ne. A fahimci cewa ya kai malami ne, kada mu sawa na karatu. To cewa muku ya tijaniyance kowa ma Allah ne, a tarikance kowa Allah ne. Me abin tattaunawa, me abin magana? Kai magana mu ji, mu ga akwai ruwanka ko ba ruwanka. Allah ya gyara mana akida. A shafi a cikin Al-Lataif Ruhiyya, Al-Lataif Ruhiyya shafi ta 42, Sheikh Abdul Qadir Al-Himsi yake cewa wa'alam anna Allah ayna al-iyani wa a ce wannan halitta ne ba Allah ba. Yace fa hal fil wujudi ahadu siwa al malik al haq? Shin a cikin halittu ma ko ne ba Allah ba? Fa hal fil wujudi ahadun siwa al malik al haq? A halittu ma ko wani abu ba Allah ba? Tambaya ma yake fa, a cikin halittu ma akwai wani abu wai ba Allah ba? Subhanallah, subhanallah. A dai littafin nan aka rubuta subhani ma a azama shani, duk da akwai majawahiru ma'ani. Ana anta bila shak a cikin Akhbarul Hallaj kenan, shafi ta 156. Kai ni, kai ni, ana ni Hallaj ni ne, anta kai ya Allah, ni kai ne, bila shak, ko shakka babu. Yace wai ko shakka babu shi Allah ne. Yace subhanaka subhani, sarkaka ka sarkaka kace, sarkaka ka sarkaka na ta ce, tauhiduka tauhidi, isyanuka isyani, kadaita ka kadaita ni ne, saba maka saba mun ne. Subhana man azhara nasutahu sirra sana ilahuti saqib summa ba da fi halqihi zahiran fi sautil akil wa sharibi, zuwa ƙarshe. Abubuwan suna da yawa na so nan sama sama in kafa kafa ne in shiga wani babin. A shafi ta 43 ya ce wa huwa alladhi zahara fi bi kulli shay'in. Sannan shafi ta 40 zuwa 41 ya ce famarra alkauna, duk wanda yake ganin halittu, wala yashhadu fihi, kuma bai ga Allah a cikin halittun nan ba, bai iya ganin Allah cikin halittu ba, har yana ƙoƙarin raba halittu da Allah, aw indahu aw qablahu aw ba'dahu, ya ce wa hujibat anhu, an sa masa shamaki, ba ya masa kashe shi ba kenan, an sa masa shamakin da baya iya haɗa Allah da halitta, yana ƙoƙarin wai rabawa. To wannan mutum har yanzu idonsa bai kai, imaninsa ma bai kai ba har yanzu. Sai idan ya zama ya baya rabawa tukunna, imanin ya kai, basiran ya kai. Kenan masu kiyaye masu korewa yanzu imanin su bai kai ba har yanzu, mahajubai ne she malam.
Junaidu yake cewa wannan littafi da kamar yadda Ibn Ata'illah ya rawaito, shafi ta 199, ya ce 40 sana wa ana uhaddisu nas, a 40 sana wa ana uhaddisu al-haq hal wa ana uhaddisu al-haq wan nas yarawna anni uhaddisu al-khalq. Shekara 40 ina magana da Allah, amma mutane suna ganin kamar da su nake magana. Shekara 40 ina zanta da Allah, amma mutane kuma suna ganin kamar da su nake magana. Me yake nan? Shi a gudunsa su dun madin alloli ne. Wannan maganan Junaidu fa. Shafi ta 44 yake cewa wal ghairu indana mamnu'un. Muka ce ma wai wani Allah wajen mu amma hana. Wal ghairu indana mamnu'un. Abun haina ce wai wannan Allah ne, wannan wani Allah ne, ya ce wannan din babu. Fal haqqu ta'ala wahidun fi zatihi wa fi sifatihi wa fi af'alihi, fala shay'a qablahu wala shay'a ba'dahu wala shay'a ma'ahu. Allah fa Allah ne, kafin komai shi tilo ne, bayan komai shi tilo ne, tare da shi kuma ba komai, ba komai kawai, ba komai. A shafi ta 44 yake cewa fala wujuda li shay'in ma'a wujudihi, tare da samuwar Allah to ba wani abu samu mai, Allah ne kadai kawai malam. Huwa alladhi zahara bi kulli shay'in. Ta'ala Allahu an hadhihi al-ashya uluwan kabiran. To ila wannan sifan ta Allah da suke wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ɗauka kara waɗannan sifofin da suke siffanta shi da shi. A cikin littafin Al-Wujudul Haq na Nablisi, shafi ta 142, dalilin 42 kenan. Kaunawi yake cewa walam yasih al-idraku lil insani min kaunihi wahidan wahdatan haqiqatan ko haqiqiyya ka wahdatil wujudi. Akwai ne ke cewa wala yumkinu ma'ahu wahdatul wujudi mahmud inda sufiya. Wannan maganar na kamar yadda aka kawo kira Sa'id ibn Sab'in ne, shafi ta 94, 194. Wannan duk suna ƙoƙarin hada tsakanin Allah da halitta guri guda. Ibnu Ajiba yana mai cewa a cikin Iqadul Himam, wannan littafin kenan, wannan littafin Iqadul Himam, abin da mai sana ɗauko ta yawanci ba nake faɗa, in ka kasa gida 10, bakwai a nan ne, bakwai tuk a nan suke. Ya sama na ɗauko ta. Ya ce la wujuda fil haqiqati siwahu, a hakikance ba wani abu samu in ba Allah din ba, babu shi, babu wani abu samu in ba Allah ba, a hakikance babu. Ka ji wannan magana? A hakikance fa ya ce la mawjuda, na'am, la mawjuda fil haqiqati siwahu, ba wani abu samamme a hakikanin sa in ba Allah din ba, babu shi. Duk abu da kaga samamme Allah ne. Subhanallah. A Iqadul Himam wannan kenan, shafi ta 66, aka ce wa ma samma siwahu, ba fa wani abu ba Allah ba. Ana ta korewa ba, ka gani? Wallahi inda zan lisa wannan nake ko zan kai su ba Allah, ba wani abu in ba Allah. Wa ma samma siwahu, ba wani abu in ba Allah ba. Nan a nan shafi ta 66, fala wujud li shay'in ma'a wujudihi, 43 a nan. Na aka cewa inna ahlal jam'i, wanda suka samu jam'i ko jam'ul jam'i, to ba sa ganin wani abu sunan shi halitta illa al-haq, sai Allah subhanahu wataala. Anan shafi ta 209, 209, yashhaduna al-haqqa hala shuhudihim al-khalq, suna ganin Allah a yayin da suke ganin halittu, Allah suke gani. Da yanzu dan Allah irin maganganun akwai madarin ji, akwai madarin ji ga mumini, akwai madarin ji ga mumini.
Amma fa wannan ita ce akida mai zaman kanta. Da shi yanzu ake farauto hankulan al'umma a duniya. Da shi ake farauto na birni da na kauye. Kaga mutum yana cewa wallahi tallahi Shehu Allah ne. Rantsuwa ke, wallahi tallahi Shehu Allah ne. In kun buƙata zan haska muku. Inda suke cewa abu uku zan faɗa. Ka taba ji a duniya akida? Ka taba ji wata akida suke cewa na yi kokuwa da Allah, na yi kokuwa da Allah da kyar ya kada ni? Sai sufanci mala. Na yi kokuwa da Allah da kyar ya kada ni. Na ɗaya, ka taba ji wata akida na duniya? Ban sani ba in kin kaji masoya da Kiristanci ne. Na biyu kuma, ni da Allah tsakanin mu shekara 2, da shekara 2 ya girme ni. Wallahi ban faɗa abun da na ji ana faɗi kawai. Ina magana abun da yanzu kana buƙata zan hasko maka ne. Yanzu a wannan zaman kana buƙata a littafi zan hasko maka wallahi. Na rantsuwa na. Ka taba ji mai cewa zan aurar wa Allah ‘yata? Yanzu na a duniya akidu, ka taba ji wata akida? Shi nake faɗa wallahi a duk kafircin duniya kaka. Kowane irin nau'in na kafirci, ‘yan sufaye sun tattara sun riƙe shi. Kowane irin sigar ta kafirci akwai su a wajen su. Akwai sanda na zaune a wayan nan, ina ga wannan shaida ne. A masallacin anguwa na yi ta nace babu kafirci a duniya da babu a sufanci. Na lissafo kamar 30. Sai na ammama kawai muka shiga sallah. Sai na ce guda ɗaya ne kawai ba zan iya kawo ba. In za ka tuna na ce kafirci guda ɗaya ne kawai ba zan iya kawo ba. Na ce ban iya tuna ba inda suka halatta iyayensu. Ban ga inda sufaye suka halatta wa kansu iyayensu, ban ga wajen ba na ce. Nan ne kadai ban gani ba, amma duk barna na sani. Wallahi ina yin sallah, na yi raka'a ta biyu sallan isha kafin na uku. Haka wannan da mai zo kaina.
Halatta iyayen.
Kwarai a malam haba. Malam na masallaci ne fa. Gidan Allah ne fa. Me zan faɗa kwaci kaina lahira? Malam, me zan ce wa Allah? Kana ga ba zan mutu ba.
Sun halatta shi.
Malam, me zan ce wa Allah in ya tambaye ni? Kawai don ai mun kabbara na faɗa? Ko kuɗi za ku bani? In komai ɗaya ne, me yasa wannan mahaifiyarka baka aurenta, wannan ƴarka? Yace indana kullun wahid. A gurin mu dukkan ɗaya ne fa. Ba bambance. Wannan ko Ibn Taymiyyah haka ta wannan magana, ko Ibn Taymiyyah ka wannan magana. Ba ma bambanta tsakanin ƴar cikin mu da mahaifanmu. Ƙarya ne. A kai mala, tuni muka wuce gurin wallahi. Bugo mana malam. Bugo waya, ka ce ƙarya ne. Wannan a nan kawai zan kuna nuna kyan juya kyamara ke ku kalla. Wallahi. Nan, a nan zaman. Eh malam, yanzu mai irin wannan maganar shi zai ce da kai baka son annabi? Shi zai harbe ka da baka son annabi? Sai je jefe ka da wai baka son annabi? Malam, kai ka san wane ne annabi? Ka je ka bari ka jira karatun gobe ka san bambancin mu da su wajen ma'aiki salama, ganin martabansa da inda muka ajiye shi. Amma ka gaya mun irin a sufanci, ka gaya mun irin, ko in ce a sufanci ka gaya mun wanda ba zai iya zama annabi ba a sufanci kaf waye? Yanzu ka ga nawa zaka zama annabi a sufanci? Allah, yanzu ka ga nawa zaka zama annabi kawai. Eh malam, ganin dama ne kawai ka zama annabi. Kana ganin dama kawai zaka zama annabi yanzu. Kuma wai annabi ba wai annabi haka ba fa. Ba wai zaka zama kawai annabi mai zaman kansa ba. A'a, zaka zama Muhammadun Rasulullahi ɗin nan zaka zama. So da yawa nake wani ce wallahi annabin namu da nasu daban ne. Allah daban ne. Don mu annabin namu tilo ne. Babu kamansa. Allah ya gama ya fike komai a kansa. Ko kusa da ma'aiki wallahi kai ko kusa da sahabbai abadan ba za ka zo ba. Kowane ne mala aje wannan ko a ina ka aje.
Wallahi ba za ka zo ba, balle ka haye nan ka zo ka ga ajewa annabi ka faɗa da ka faɗa ka ce banza. Yanzu ka duba malam, a gurinsu ka ce za ka yi ka zama Shehu Tijjani, sai ka sha mari wallahi. Wallahi sai ka sha mari, Allah za ka sha mari wallahi. Ka ce za ka zama kamar Shehu Tijjani yanzu, Allah za ka sha mari, za ka sha mari. Tunda mu a wajen mu mudun wawaye ne, ban mu ajiye ma'aiki ba a inda suka ajiye Shehu Tijjani. Yanzu ya ma wannan talla ya koma ya tafi. A Iqazul Himma, wannan littafi kenan, shafi ta 296, aka ce walam yathbut ma Allah shay'a, ba abunda ya tabbata tare da Allah wai wani abu, komai fa Allah ne, ba abunda ya tabbata. Ya ce arifi fa walam yara ma'ahu shay'a, baya ganin komai tare da Allah. Fa man arafa al-haqqa, duk wanda ya san menene Allah, shahidahu fi kulli shay. Wala shay'a fil kauni siwahu, a halittu ba wani abu ba Allah ba. Wala shay'a fil kauni, ka ji wannan magana da Allah, wala shay'a fil kauni siwahu, a cikin halittu babu wani abu in ba Allah ba. Magana shugabanni ne wannan. Bari take da Jawahirul Ma'ani. Wani sai in kana magana maganan sufayen sai su ji kaman baka tabo su ba har yanzu, amma ka zo kan Shehu Tijjani to nan ne ka tabo su, tunda shine annabin nasu. A Jawahirul Ma'ani juzu'i na farko kenan, shafi ta 66, in kana da dalil fikri, aka ce ilam anna sayyidana radiyallahu anhu su'ila an haqiqati shaykh al-wasli ma hu. Wai an tambaye shi hakikanin shehi da yayi wusuli waye me shi. Fa ajaba radiyallahu anhu bi qawli: amma ma huwa haqiqatu shaykh al-wasli fa huwa alladhi rufi'a lahu jami'ul hujubi an kamalin nazar ila al-hadrati ilahiyyati nazran ayniyan wa taqiqan yakiniyan. Fa inna al-amra awwaluhu muhadara, wa hiya mutala'atu al-haqa'iq min wara'i sitrin kasif, thumma mukashafa, wa hiya mutala'atu al-haqa'iq min wara'i sitrin daqiq, thumma mushahada, wa hiya, yanzu muka muku tarifin da suke nufi da wahdatul wujud a wata sigar, wa hiya tajalli al-haqa'iq bila hijabin lakin ma khususiyatin, thumma mu'ayana, wa hiya mutala'atu al-haqa'iq bila hijabin wala khususiyya wala baka'in lil ghairi wal ghairiyya aynan wa atharan, wa huwa makamu sahqi wal mahqi wad daqqi wa fana'il fana'i, falaysa fi hadha illa mu'ayanatu al-haqq fil haqq lil haqq bil haqq. Malam, ka bambanta mun Allah da bawa, ka ce wannan Allah ne, wannan bawa, ko kuma wannan aikin Allah ne, wannan aikin bawa. Kana magana laisa kamithlihi shay, a cikin magana suka ce laisa kamithlihi shay ma ba Allah ke gayawa fa, mutum ake gayawa. Al insanul kamil shine laisa kamithlihi shay, ba Allah ba. Yace falam yabqa illa Allah, ba abun da zai wanzu zai ragu sai Allah ne kawai fa. Ba abun da zai kasance a wannan farfajiya, a wannan makami in ka kai, ba abun da zaka kallafa sai Allah ne. La shay'a ghairuhu, ba wani abu kuma bayan Allah. Fa ma samma mawsulun wala samma wasil. A wata nuskan ba'in. A juz'i na 2 shafi ta 149 aka rubuta cewa wa hadha al-fayd huwa an-nur al-akbar mu'abbar anhu fi silah al-arifina bil fath al-a'zam, wa hiya tusamma fi hadha al-maqami bin nafs al-mardiyya, illa annaha indama in'adama minha al-hiss wal-idrak, fala ilma wala rasma wala isma illa mushahadatu al-haqq bil haqq fi al-haqq lil haqq an al-haqq, fa hadha huwa al-mu'abbar anhu bi fana'i al-fana'i. Yace ha hunaka da kamla rida khaliqiha anha, waliza tusamma an-nafs al-mardiyya. Ba wanda zai iya gaya maka menene fana'ul fana'i a cikin tarika.
Ka ce da shi me ma'anan fana wal fana'i ne? Kullum ana faɗa ana cewa fana wal fana. Allah, me ma'anan fana wal fana? Wallahi ba zai faɗa ba. Ba zai faɗa ba. Wannan ya kai matsayin ya kare, ya kara karewa. Shi fa tun baya ganin komai din Allah ne, kuma bayan Allah ne. To yanzu ba har kansa baya ganin kuma bayan Allah ne. Har kansa shi baya ganin wani Allah ne fa. Shehu da kansa ya ce in kaji yana magana, kai kace Allah ne yake magana. Sai ce ni na halitta, ni na kaza, ni na sauka da ruwa, ni na harshen Allah ya ara, zaka ji kamar Allah ne yake magana. Wai dai ya san fana fana ya ko istighraq. Wannan wayar ma ne mala. Juz'i na 2 shafi ta 152 aka rubuta. Aka ce wa ka kauli ba'd akadamin nabiyina bidayatu akadamin awliya wal jawabu an hadhihi shatahat anna lil arifi waqtan yatra alayhi al-fana'u wal istighraq hatta yakhruja bidhalika an da'irati hissihi wa shuhudihi wa yakhruja an jami'i madarikihi wa wujudihi, lakin taratan yakunu zalika fi zati al-haqq. Ya Allah, kaji anna lil arifi waqtan yatrahu alayhi al-fana wal istighraq. Akwai lokacin da arifi zai fara masa fana'i ko istigraqi, sanda inda zaka taba shi bai ji wallahi, sansan ya istighraq, ya lume daga Allah. Inda zaka kira shi ka ce Muhammad, ba zai amsa ba. Don yanzu fa ba Muhammad yake magana ba, Muhammad yake zaune ba, yanzu ba Muhammad ba ne. Inda zaka ce Allah, ce na'am malam.
Allah ne a zaune.
Ai ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Subhanallah. Yace fa yatadallalahu min quddusil lahut min ba'di asrarihi faidan yaqtadi minhu annahu yashhadu zatahu. A lokacin zai kalla shi da kansa, zai kalli kansa aina zatil haqq, shine dan madan Allah. Kansa fa zai kalla shi Allah ne. Eh malam, kar yake fa kamar har gobe malam. Kwarai kuwa sa faɗa kai sai wallahi yana ganin kansa wai shi Allah ne. Eh, an yashhada zatahu, annahu yashhadu zatahu aina zatil haqq. Me yasa? Wai li mahakihi fiha, wastihlakihi fiha, wa yusarrihu fi hadha almaidan. Zaka ga yana sarraha a wannan farfajiyar, yana mai cewa subhani, ni na sarkaka, ce la ilaha illa ana wahadi, ba abin bauta da gaske sai ni. Zai ga kansa haka a Jawahir Ma'ani mana haka zai fara. Zai ce jallat azamati wa takaddasa kibri yayi, zai ga kansa ya ce anal haq wa ma fil jubbati illa Allah. Haka zai ga kansa, ni ne Allah. Subhanallah. Wal awair wa yatihi tafsil al maratib bi ma'rifati. Abubuwan suna da yawa malam, abubuwan suna da yawa. Lokaci ina son dan uwana gaishe mala Alkanawi anan, shi ma ya dan taba muku, amma abubuwan gaskiya suna da yawa sosai, suna da yawa. Muhalun an yarahu wa yashhadu ma siwahu. Tan ba zai yi ba a ce mutum ya ga Allah ko ya san Allah, a ce wai yana ga kuma wani abu ba Allah, wani abu ba Allah ba. Tab, wannan ba zai yi ba suka ce. To Allah ya gyara mana imani, Allah ya gyara mana imani da addini. Duk masu barnata mana addini ɗin nan, Allah ya shige mana gaba. Allah ya suna da yawa ba. Kawai bari in barwa malam Alkanami farfajiyar ya zo ya dan taba. Dan a malam wala ba su kare ba. Kaga yanzu na kara shiga wata chapter ne daban. Na kara shiga wata chapter daban, chapter daban wallahi. Ka zo kai ma a jitaka. Don amma ba don ya kare mana dama. Kawai don a nuna duniya cewa akwai illa na littafi. Akwai kasu ce da kowai babu, wallahi akwai littafi. Shine matafiyar wallahi, shine matafiyar. Shine matafiyar. Duba da ka ƴan uwa, mu yi hattara, mu ba wa Allah girmansa, mu ba wa Allah matsayinsa, mu yadda ba mu iya hadawa da Allah da kowa. Ba wani halittacce ya ce shi Allah ne, wallahi babu shi. Wallahi babu malam. Ya ce ko yana kama da Allah, wai akwai matsayin da zaka kai ka zama kama kana kama da Allah. Ba mu yadda da wannan ba. Ba za mu yadda da wannan ba kwata kwata wallahi.
Ba za mu yarda da wannan ba. Da Allah, me amfani mu a duniya in har ma irin wannan abun yana faruwa a cikin mu, ba mu iya cewa komai? Me muka yi wa addini, malam? Me muka yi wa addini? Ba za ka ce mutum ba, a'a, kayya ka daina wannan magana, ba za ka gaya ba. Ba za ka gaya mutum ba ka daina wannan maganar. Sai dai ka manta Allah mu da naku, to ku je ku faɗa, ba ruwan mu. Amma in Allah dai Allahu wahidul kaza kuke nufi, a banda wannan, mu raba garin mu da ku. A da shi ni Kanawa kuna burge ni. Gaskiya Kanawa kuna burge ni, ba ku bari ta kwana. Don na ga a garin ne na ga rushe ma wani gari, wani gida guda sanda aka shiga hurumin ma'aiki sallama. Aga ni waya na kalla social media, na ga har da hoton shehin na gidan, ko mai gidan ne ko ya ne ma suka shiga hurumin ma'aiki. Kawai na ga ana rusau da gidan, na ce kushe Kanawa kun burge ni. Alquran. Amin ya rabbal alamin. Allah ya tsare mana addinin mu. To nan za mu takaita, ƴan uwa, zan bar sauran farfajiya, zan bar wa dan uwana Malam Alkanawi, ne ma ina son ji nashin gaba ɗaya. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Cire mana. Ka kare da yake.
To alhamdulillah, Malam Ahmad, Allah ta'ala ya saka da alkhairi, Allah ya sa a cikin mizanin ayyuka kyawawa, mu kuma abin da muka ji Allah ta'ala ya ba mu ikon aiki da shi. Kun dai ji asalin tushen ita aqida ta wahdatul wujud da waɗanda suka fara assasa ta, suka fara yaɗa ta, har aka samu wasu sun ɗauka sun ci gaba da yaɗawa. Malam ya yi mana bayani sosai, har ma'anar ta ya ba mu da kalmomin da suke amfani da shi ma wurin isar da wannan sako nasu. Muna fatan Allah ta'ala ya kare mu daga faɗawa abin da yake ba daidai ba. Waɗanda suke ciki Allah ya tsamo su. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon wa kaucewa abin da yake ba daidai ba, ya ba mu ikon kuma faɗa abin da yake daidai. Insha Allah ta'ala za mu gayyato malami na gaba, shine Malam Muhammad Sani, wanda aka fi sani shi da Alkano, ba likitan mahaukata. Da insha Allah ta'ala.
Ina yake?
Zai ƙara su, shi ma zai zo ya ƙarasa jinya. Malam ya riga ya kawo su asibiti. Da shi kuma zai musu allurori da sauran abubuwa da sauran dai abubuwan da ya kamata.
Bari in zauna gefen ka. A ina son zauna gefen ka. In na samu wani nukta zan jefa guda ɗaya na.
Da Allah za mu ji bayanai tunda malam bai taɓo mana su a ciyaman Shehu Tijjani ba da kuma Alhaji Ibrahim Nyass.
Eh?
Ila Allah shi likitan mahaukata ne ya ɗan bi ta kansu insha Allah ta'ala. Muna fatan Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Malam ya shirya? Haba malam ina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu a wannan guri mai tarin albarka. Da na yi tunanin guri ɗaya ne inda muka yi wancan na wancan lokaci, ashe sai gashi an ciro daga can zuwa nan. To Allah ya sa mu ƙara yin gaba.
Yan uwa, a gurguje, da gaskiya ban so na yi wani abu ba, saboda idan irin su Malam Ahmad suna zaune suna karatu, to mu ma buɗe littafi muke mu duba, musamman ma abin da ya shafi Jawahirul Ma'ani, wanda ina faɗi in dai Malam Ahmad ya ce babu abu cikin Jawahirul Ma'ani, to koda daga bacci na tashi ka tambaye ni zan ce babu. Haka in ya ce akwai zan ce akwai, bana jin haufi. Allah ya saka malam da alkhairi. Wato a gurguje ƴan uwa, na san malam yayi bayani, amma akwai wa'insu ƴan abubuwa kamar haka wanda za mu ɗan duba, wanda ta shine ƙila ko wa'insu abubuwa su ƙara fitowa. Na san malam yayi bayani dangane da tambayar da aka yi wa Shehu Tijjani dangane da ma'anar wahdatul wujudi, wanda cikin ikon Allah mun samu hujja. Sheikh Sharif Saleh Al-Husaini da karan kansa ya ce wahdatul wujudi kafirci ne, shirka ne, fita ne daga cikin musulunci. Yace idan ka ji sufi ya faɗe ta, ya ce bai ƙware ba ne cikin tafiya. To abun kuma da zai bani mamaki, sai na ganta cikin Jawahirul Ma'ani. Kaga idan ka ce Shehu Tijjani bai ƙware ba, to ai ba wanda zai ƙware, tunda sun ce shine ma shugaban waliyan. Kowa yana karɓa daga wani, amma suka ce shi daga manzon Allah ya karɓa. To idan aka ce shi bai ƙware ba, da Allah waye zai ƙware a tafiyar ɗariƙa? Babu ko? To samun ta kaɗai cikin Jawahirul Ma'ani illa ne kawai a ganta kawai, saboda ya ce in ka ji sufi ya faɗe ta, to bai ƙware ba ne. Ya ce kuma wahadatul wujudi shine ka ƙudirce cewa annal wujuda, yayi ne da gargaliya za a ce, ba fusha ba. Yace shine ka ƙudirce cewa samuwa gaba ɗaya guda ɗaya ne, da bishiyoyi, an gane, da dabbobi, da mutane, ya ce duk gaba ɗaya abu ɗaya ne. Yace da Allah da bawa duk abu ɗaya ne. Yace wannan shine wahdatul wujudi. Yace kuma ba shakka wahdatul wujudi kafirci ne, shirka ne, fita ne daga cikin musulunci. Haka ya faɗi. To Shehu Tijjani a cikin Jawahirul Ma'ani, gashi cikin juz'i na 1, shafi na 162, gashi inda Sheikh Ali wa Harazimi yake cewa: wa min kalamihi radiyallahu anhu fi idahi wahdatil wujudi wa bayaniha ala madhhab alqawmi radiyallahu ta'ala anhu wa ibtali ma qalahu ahli az-zahiri min ihalati al-wahdati wa butlani ma alzamuhu liman qala biha. Qala radiyallahu anhu bayanuha min wajhaini. Yace yana daga cikin zancen Shehu Tijjani fi idahi wahdatil wujudi, cikin bayani a faɗaɗa dangane da wahdatul wujudi, har bayanin ta yake, yakan faɗaɗa bayani, kaga ya yarda da ita, sharhi ma zai mata kenan. Yake cewa wa bayaniha ala mazhabil qaumi, da kuma bayanin ta akan mazhaba na sufaye. Yace radiyallahu ta'ala anhum. Yace wa ibtali ma qalahu ahluz zahiri, da kuma ɓata abin da malaman shari'a suka faɗi, min ihalatil wahadati, ta rashin yuyuwar a ce komai Allah ko duk abu ɗaya ne. Sai yake cewa wa butlani ma alzamuhu liman qala biha, da kuma rusa ko ɓata abin da suka lazimta ga wanda ya ce wahadatul wujud din, su malaman zahiri. Yace qala radiyallahu anhu bayanuha min wajhaini, ya ce bayanin ta ta fuskokai ne guda biyu. Da Allah ka saurara ka ji, karan kanka ma ba sai an ce ma kafirci ba ne daga bayanin da yayi. Yace alwajhul awwal, ya ce fuska na farko, ya ce annal alamal kabira, ya ce lallai halitta babba da kake gani, halittu duka, dan idan an ce alam shine kullu ma siwa Allah, duk abin da ba Allah ba. Yace to annal alamal kabira, ya ce kaga haƙiƙa wannan halittu ɗin nan ko halitta ɗin nan babba da ka gani, ya ce ka zatil insani fit tamsili, Yace a wajen kamantawa ko a wajen misaltawa kamar zatin mutum ne. Halittu duka in ka kalle su, da mutum da aljan da kare da doki, sai ce kamar zatin mutum yake a wajen misaltawa in za a bada misali. Yace fa innaka iza nazarta ilaiha, ya ce lalle kai idan kai duba zuwa ga halittun duka, ya ce wajadtaha muttahidatan, ya ce zaka sami halittar gaba ɗaya a dunkule, ta tunkushe a waje ɗaya, ta haɗe. Sai ce ma ikhtilafi ma tarakkabat minhu fi surati wal khasiyya, tare da kuma sassaɓawar abin da waɗannan halittu suka haifi daga gare shi ko suka hauhawa daga gare shi. Zaka ga kare ya haifi kare, ko doki ya haifi doki, alade ya haifi alade. Shine ma ikhtilafi ma tarakkabat minhu fil khasiyati, a fi surati wal khasiyya. Yace kaga halittun zaka gansu a dunkule ne zaka same su, tare da cewa sun sassaɓa gurin abin da halittun suka hau-hau daga gare shi. Zaka ga wannan fannin dabbobi ne, wannan fannin tsirrai ne. Yace amma in kai duba zaka ganta halittun gaba ɗaya ta dunkule, ta tunkushe. Sai ce min sha'arin wa jildin wa lahamin wa azmin wa asabin wa mukhin. Kaga can ya ce ma kazatul insani fit tamsili. Kaga zatin mutum in ka duba zaka ga akwai gashi, zaka ga akwai nama, akwai fata, akwai ƙashi, akwai ɓargo ko? To haka waɗannan ma halittun in ka kalle su, ya ce tare da cewa akwai bambanci, wancan fannin dabbobi ne, wancan fannin wannan tsirrai ne, amma ya ce wajadtaha muttahidatan, zaka same ta a haɗe, tare da cewa daban-daban ne, wancan ya haifi wancan, wancan ya haifi wannan. Shi yasa sai ce ma to kamar zatin mutum ne a wajen misaltawa. In ana ba da misali, zaka ga mutum akwai gashi, an gane, akwai fata, akwai nama, akwai ɓargo, amma in ka tattara gaba ɗaya ai zaka same shi a dunkule ko zatin mutum. Yace to haka ma halitta take. Sai ya ce wa kadhalika ikhtilafi jawarihi wa taba'ihi allati tarakkabat fihi wa biha qiyamu bunyanihi. Ai ya ce hakan nan tare da sassaɓawar gaban mutum, shine wa kazalika ikhtilafu jawarihi wa taba'ihi, tare da sassaɓawar gaban mutum, kaga wannan hannu ne, kaga wannan kai ne, kaga wannan kafa ne, an gane, da kuma ɗabi'ar wancan ɗabi'arsa daban, wannan ma ɗabi'arsa daban. Sai yake cewa ta su ne in ka har haɗa tsayuwan mutum ke tsayawa, an gane, zatin mutum ke tsayawa in ka tattara waɗannan abubuwan. Sai ya ce fa iza fahimta haza, ya ce to idan ka fahimci wannan, ya ce zahara laka butulanu ma alzamuhu min nafihil wahdati, to zai bayyana gare ka wato bacin abin da suke lazimtawa na kore cewa halitta gaba ɗaya in ka haɗa su abu ɗaya ne. Sai ya ce listilzami tasawi sharifi wa da'ifi, saboda su malaman zahiri sun ce to in ka ce komai ɗaya ne, ai akwai wani maɗaukaki ne, akwai wani ƙasƙantacce ne kenan, da ƙasƙantacce da wanda yake maɗaukaki duk ɗaya ne kenan. Sannan kuma wajtima'il mutanafiyaini wadiddaini, da kuma haɗuwar abubuwa masu kishiyanta juna, an gane, a ce sun haɗu kamar da wuta da ruwa, kaga ai suna kishiyantar juna. To ai suka ce idan ka ce to komai ɗaya ne, to yaya za a yi da wuta da ruwa su zama ɗaya bayan kuma kishiyoyin juna ne? Sai Shehu Tijjani ya ci gaba da bayani, sai yake cewa ila akhiri ma qaluhu, ya ce qul la yalzamu ma zakarahu huna, li'annahu wa in kana al-khawas mutaba'idatan fal aslu al-jami'u laha dhatun wahida. Yawa, ai ya ce to duk abin da suke cewa, ai idan an ce duk abu ɗaya ne, cewa da kare da doki da alade kamar zatin mutum, zaka ga wannan a jikinsa akwai gashi, Zaka ga akwai nama, akwai ɓargo, amma in an tattara shi zai zamanto abu ɗaya ko? To su malaman zahiri suka ce a'a, idan aka ce komai ɗaya ne, ai akwai wani maɗaukaki ne, an gane, akwai wani ƙasƙantacce ne. To ta nan ne Shehu Ibrahim a cikin Asirul Akbar, an gane, a cikin Asirul Akbar ya haɗa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da ƙazamar halitta. Yace in ka kalli wannan nisba ɗin, ai ya ce zaka gani kamar alade ko kare da wani abin nan, zaka ga da Annabi duk ɗaya ne ta wannan ɓangaren kenan. To shine malaman zahiri, su ne malaman shari'a suka ce a'a, ai idan kuka ce komai ɗaya ne, to ai wani kaskantacce ne, wani maɗaukaci ne, to ya za a ce an haɗa? An gane? To sai yake cewa duk da cewa wa in kana al-khawasu mutaba'idatan fal aslu al-jami'u laha dhatun wahida. Yace duk da cewa keɓantattu su ɗin, an gane, sun nisanta gabarin waɗanda suke ƙasƙantattu, ba su da ƙima. Sai ce to amma fal aslul jami'u laha zatun wahida, to ai asalin da ya haɗa su zati ne guda ɗaya. Kaga alhaqiqatul muhammadiyya za ta fito kenan. Eh, cewa ai komai daga Allah ya fito. An gane, komai daga Allah ya fito. Asali suna ƙirƙiro wani hadisi wai inna Allah ta'ala qabada qabdatan min nurihi faqala laha kuni muhammada. Wai yayin da Allah ya so ya halicci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wai fa sai ya damƙa ya ɓantaro, an gane, daga cikin haskensa wani ɓantare, sai ya ce kuni muhammada, sai ya ce wa wannan ɓantaren kasance Annabi Muhammadu. To kaga sai ya ce idan halittun sun sassaɓa, ya ce to fal aslul jami'u laha, ai asalin da ya tattara halittun duka zatun wahida, ai zati ne guda ɗaya, shine Allah kenan ko, cewa komai daga Allah yake. Shi yasa idan suka zo fassara inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ba irin fassarar ka ai suke ba. Suna cewa ai inna lillahi, wai daga Allah muka fito. An gane, cewa Allah ya halicci Annabi Muhammad daga haskensa, daga hasken manzon Allah ne aka kasa shi, aka yi mutane, aka yi sama, aka yi kaza kaza. Har wani hadisin ƙarya, wai Jabir ya tambayi manzon Allah wai fa cewa menene farkon abin da Allah ya fara halitta, wai sai ya ce hasken annabinka. To nan kaga nan wahadatul wujud din kenan, wato ai asalin abin da ya tattara halitta zati ne guda ɗaya. Sai ce ka zatil insani, kamar zati na mutum, sawa'an bi sawa'in, daidai da daidai. An gane kenan, yanzu in ka sa akwai kare, akwai doki, akwai tsirrai, akwai kaza, akwai kaza, to duk daga ina suka fito? Daga zati guda ɗaya suka fito. Shine fal aslul jami'u laha zatun wahida, wai asalin abin da ya tattara halittun duk da sun saba shine zati guda ɗaya. Sai ce ka zatul insani, kamar zatin mutum. An gane, daidai wa daida. Sai ya ƙara yin bayani, ya ce alwajhu sani, ya ce fuska na biyu, ya ce ittihadu zatil alami fi kaunihi makhluqan kullahu lil khaliq al wahid subhanahu wa ta'ala wa atharun li asma'ihi. Yace fala yakhruju fardun min afradil alami an hadha al hukmi. Yace wa in ikhtalafat anwa'uhu, ya ce fal aslu alladhi baraza minhu wahidun. Kaga nan ma ya ƙara fitowa, ya ƙara cewa wai haɗuwar zati na halittu duka cikin kasancewarsa cewa ai halittar Allah ne. An gane, ya ce babu wani ɗaya daga cikin ɗaiɗaiku da yake fita daga wannan hukuncin a cikin halitta. Sai ya ce wa in ikhtalafat anwa'uhu, ko da nau'in halittun ya sassaɓa, wannan nau'in mutane ne, wannan nau'in kaza ne, wannan nau'in kaza ne, ko da ya sassaɓa, sai ce fal aslul ladhi baraza minhu wahidun, ai asalin da wannan halittar ta bayyana daga gare shi ai ɗaya ne kenan. Kaga wannan shine wahdatul wujudi kenan, cewa halittu daga zatin Allah suka fito. Wanda ya fara fitowa a aqidar su shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ƙarya ne. Daga shi ne aka halicce ka, aka halicce ni, aka halicci komai, aka halicci sauran halittu duk da sun sassaɓa, amma fal aslul jami'u laha zatun wahida.
Ai asalin da ya tattara su zati ne guda ɗaya, suka ce shine zatin Allah. Sannan ma nan ya ƙara cewa fal aslu alladhi baraza minhu wahidun, ai asalin da halittar ta bayyana daga shi guda ɗaya ne, shine Allah kenan. Kenan kaga kaman mutum zaka ga akwai wancan ɓangare, akwai wancan ɓangare, akwai wancan ɓangare, amma in ka tattara gaba ɗaya naman da ɓargon da kaza da gashin daga zatin mutum ai suka fito ko? To haka wai in ka tattara halittun duka, akwai wancan, akwai wancan, akwai wancan jinsi, akwai, amma duk in ka tattara su daga zati guda ɗaya suka fito. Wa iyazu billahi. To wannan shine wahdatul wujudi. Kuma wannan wahdatul wujudi din kafirci ne, kamar yadda Sharif Saleh ya faɗi. Shi yasa zaka ga suna dagewa, ai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama haske ne, shine farkon abin da Allah ya fara halitta. In ka takura mutum ka ce to daga ina ya fito, sai ya ce ma daga cikin zatin Allah. To yanzu suka ce idan za a ce a koma asali, kowa kaga a hakika zai koma shi Allah ne, tunda ai ta nan ya fito. To wannan komawa suka ce a yayin fana'i ake komawa. Wannan asalin da ake komawa inda aka fito, suka ce sai an shiga fana'i ne. An gane, sai an shiga fana'i ne. Kamar yadda in ka duba a cikin wannan littafin Aljami'u li Durar al-Ulum al-Fa'ida, in ka duba cikin juz'i na 1, shafi na 277, ya kawo wani baiti yake yin sharhinsa, ya ce: "Araka tarani min haythu la tarani, wa min al-ajaibi an tarani fala tarani." Yace Shehu Tijani ya faɗi cikin ma'anar wannan baitin, ya ce: "Alkaunu kulluhu wujudun min haisu anna haqiqatahu wujudul haqqi sifatan wasman la zatan." Da ya zo sai zai yi sharhin wannan baitin, sai ya ce: "Alkaunu kulluhu", halitta, dukkanin halitta da kake gani, wujudun, samuwa ne guda ɗaya kenan. Ta wani ɓangare? Sai ce min haisu anna haƙiƙatahu, ta yanda haƙiƙanin wannan kauni ɗin wujudul haƙƙi, shine samuwar Allah. Da can ba kowa sai Allah, daga cikin zatin Allah ɗin a aƙidar su fa, sannan sai aka samo waɗansu abubuwa. Shi yasa nan wani da na tarfa shi yayi min bayanin wahdatul wujudi, sai yayi min bayani bit tamsili. Sai ya ce yanzu akuya ce, da ba ta ɗau ciki ba, ita kaɗai ce. Sai na ce ƙwarai kuwa. Sai ce to sai ta ɗau ciki, sai ta haihu. Ya ce to da ta haihun nan nawa suka zama? Sai na ce biyu. Sai ya ce wannan ɗayan nan da ta fito daga jikin waccan guda ɗaya, in aka ce ta koma ciki nawa za a samu? Sai na ce ɗaya. Sai ya ce wannan shine ma'anar wahdatul wujudi. Eh, wallahi live fa yake wannan bayanin. Yace to wannan shine ma'anar wahdatul wujudi. Kaga kowa kenan asali Allah ne. To da ya zo yana bayanin wannan baitin, sai ke cewa alkaunu kulluhu wujudun, ya ce halitta duka da ka ganta, wato samuwa ne guda ɗaya, samuwar Allah ne kenan. Sai ce min haisu, kama an tambaye shi ta wani ɓangare, sai ce min haisu anna haqiqatahu wujudul haqqi, ta yanda haƙiƙaninsa, asalinsa kenan, shine Allah, samuwar Allah. Sai ce sifatan wasman la zatan, amma ta ɓangaren sifa da suna, amma banda zati. Sai ya ce wal kaunu kulluhu adamun, ya ce min haisu suratul ghairiyati fihi. Yace wal kaunu kulluhu adamun, ya ce halitta duka babu ci, min haisu suratul ghairiyati fihi, ta ɓangaren surar wani Allah a ciki, babu wani Allah kenan. An gane, ta ɓangaren wani Allah to halitta duka babu ci. In dai za a ce ga ta halitta wani Allah ce, to babu ci. An gane?
Kaga ma'ana abin da zai ce, to Allah ne yayi shaura, tunda an ce halitta babu ce ta asalin wani Allah. Sai ce fa innahu la wujuda lahu, ya ce shi kaunu ba shi da samuwa min hadhihi haysiyya, ta wannan ɓangare shi halitta babu ita, kaunu babu ita, ba kai ba ni kenan. Sai yake cewa yashhadu lizalika qawluhu ta'ala wa barazu lillahi alwa'id alqahhar. Kaji fa, wai wannan ayat za ta yi masa shaida gashi, wa barazu lillahi alwahid alqahhar, fassara fa da suke mata daban. Kaga an ce ai fal aslu alladhi baraza minhu wahidun a can. To wa barazu lillahi, saboda inna lillahi ɗin nan daga suke fassara shi, daga zatin Allah. Nan ma kenan wa barazu lillahi, wato su sun bayyana ne daga Allah, alwahid guda ɗaya. Haka shine shan can Shehu Tijjani cikin Jawahirul Ma'ani ke cewa fal aslu alladhi baraza minhu wahidun, ai asalin da halitta ta bayyana daga shi guda ɗaya ne, wanda shine Allah. Sai ya kawo ya ce fa inna aynal ahadiyyati fihi fadat bil qahr al mahiqi li jami'i suwar al aghyari, falam yabqa illa kaunuhu wa'idan la musharakata fihi lil wujudi. Yake cewa lallai ainihin kadaituwa shine ya kwarara a cikin halitta ta ƙarfi, wanda ya halakar da kowane sura ta wani Allah. Yace falam yabqa, ba abin da ya saura, illa kaunuhu wahidan, face kasancewar Allah shi ɗaya, shi ɗaya, la musharakata fihi lil wujudi, su halittu ba sa tarayya da Allah a ciki, Allah ne kawai. Sai ya kawo wani baiti ya ce innamal kaunu khayalun wa huwa haqqun fil haqiqa, kullu man ya'lamu hadha haza asrar at-tariqi. Yake cewa innamal kaunu khayalun, ya ce kadai halitta da kake kallanta khayal ce, shine abin da bashi da samuwa. Waka ce ake cewa dodorido, irin dai abin da ba shi da haƙiƙa, khayal ne kawai. Yace wa huwa haqqun fil haqiqa. Sai ce kullu man ya'lamu haza, dukkanin wanda ya san wannan, ya ce haza asrar tariqa, to wannan shi ya mallaki asrari na ɗariƙa, shine ya san komai Allah ne. Haka a wani wajen Shehu Tijjani yayi bayani, yake cewa alkaunu kulluhu, ina ganin to ban dai san yadda zan yi ba, amma na ga an miƙo min wannan an ce lokaci yayi, saura minti 5. To a cikin minti 5 ɗin a gurguje ku yi haƙuri, daman shi yasa ina ce a bawa Malam Ahmad. A cikin minti 5 ɗin nawa, yanda na faɗi cewa wannan asalin da suke faɗi cewa daga shi ne kowa ya samu, manzon Allah ne ya fara fitowa daga zatin Allah, sannan daga zatin manzon Allah sai kowa ya ringa fitowa. To suka ce wannan asalin nan ana komawa ne yayin fana'i. In mutum ya fana'i sai ya koma asalinsa. A lokacin in yana magana ba shi yake yin magana ba, suka ce Allah ne yake yi. A lokacin ne zaka ga mai zikiri yana shi Allah ne. Shehu Ibrahim ya tabbatar da haka a cikin wannan littafin Fi Riyadit Tafsir. An gane, a bolin na 4, in ka duba cikin shafi na 380, ya kawo maratibuz zikiri, inda ke cewa wa adna maratibuz zikri zikrul lisani, fa idza istamarra ala dhikri bil lisani wasala ila dhikri ma'a tafakkur bil qalbi, wa idza istamarra ala dhalika wasala ila dhikri ma'a al ghaibati amma siwahu, wa idza istamarra ala dhalika wasala ila halatin yakunu dhikru wadh-dhakiru wal mazkuru wahidan. Ai ya ce idan mutum yana zikiri yana zikiri, mahallin shahid ya ce wa idza istamarra ala zalika, in ya ci gaba yana zikiri yana zikiri, ya ce wasala zai kai ila halatin, zuwa wani hali da Allah ka ji da kyau. Yace yakunu zikiru, zikirin da yake zai kasance, wazakiru, da shi mutumin da yake zikirin, wal mazkuru, da wanda ake wa zikirin shine Allah, za su kasance wahidan, abu ɗaya.
Kaga ta nan ne mutum zai koma kenan asalinsa. A tafsirin cikin Suratul Ankabut ne. An gane, a cikin Suratul Ankabut ne. Yana fassara wace aya ce kuwa? Inna salata ko tanha anil fashai akbar. Yawa, daidai nan ne. Kaga yake cewa wasala ila halatin yakunu dhikru wadh-dhakiru wal mazkuru wahidan. In mutum yana zikiri, yana zikiri, yana zikiri, to zai kai zuwa ga wani yanayi wanda da zikirin da shi da yake zikirin da Allah za su zama ɗaya. Haka ma ya ƙara tabbatar da wannan a cikin wannan littafin Jawahirin Rasail. An gane, ya ƙara tabbatar da wannan in ka duba cikin juz'i na 2, shafi na 60 daidai, yana magana akan yadda mutum yake zikiri, yake zikiri shi ma cikin shafi na 60 daidai. Gashi nan yake cewa wa iza wasala sayr hatta fani fi zati la yajidu dhikra illa la ilaha illa ana. La ilaha illa ana aidan warada fil qur'ani wal insanu gharibun alayya an yasma akhahu yaqulu la ilaha illa ana yazunnu anna hadha al insana yad'i al uluhiyyata li nafsihi inna ma nataqa al haqqu ala lisanihi faqat wa huwa yasma'u an-nutqa kama tasma'uhu minhu wa laysa huwa al mutakallim. Yace wallahu al mutakallimu li Musa bi lisani shajarati innani ana Allah. Yace in kana yaqdiru an yantiqa bi lisani shajarati taqulu innani ana Allah, fa huwa qadirun ala an yantiqa bi lisani adamiyyin annani ana Allah. Sai ya ce wa idza hasala al fana'u Arafa al abdu Allah shay'a illa Allah tabaraka wa ta'ala. Yace fa hunaka at-tauhidul khalis alladhi huwa matlabur rijali. Yace in mutum yana zikiri, yana zikiri har ya ƙare cikin zatin Allah, ya ce ba zai samu zikiri ba sai la ilaha illa ana. Yace shi ma la ilaha illa ana ya zo cikin Qur'ani. Yace shi mutum bakon abu ne gare shi ya ji dan uwansa yana shine Allah. Yace sai ya zaton cewa wannan dan uwan nasa yana iddi'a'in uluhiyya ne wa kansa. Sai ya ce inna ma nataqal haqqu ala lisanihi faqat, wai Allah ne yayi magana a harshensa. Shi yasa in ka ji mutum yana shine Allah, to a wajensu ba shi yake yin magana ba. Ni na rasa daman a wajensu zancen Allah har da akwai sauti, ba su suke ta babu sauti ba. To yaya za mu ji muryar ƙato a ce Allah ne yake magana? Ai kaga ai ba zai yiwu ba. Sai ya kawo ya ce ai kawai mutum Allah ya yi magana ne a harshensa. Ya ce shi ma yana jin maganan ne kamar yadda kake ji daga shi, ba shi yake yin maganar ba. Ai ya ce Allah shi ya yi magana wai da Annabi Musa ta harshen bishiya, wai bishiya ce wai ta ce innani ana Allah, wai ita ce Allah. Sai ce to in yana da iko yayi magana da harshen bishiya, to ai shi mai iko ne akan yayi magana da harshe na ɗan adam, mutum ya ce shi Allah ne. To sai ce wa iza hasala al fana'u, idan fana'i ya sami, sai ce Arafa al abdu Allah sha'a illa Allah Tabaraka wa ta'ala, sai bawa ya san ba komai sai Allah. Sai ce fa hunaka tauhidul khalis, to a nan ne tauhidi tsantsa yake, komai ya koma asalinsa. Kuma wannan abun wallahi hatta a waƙa akan yi. Ban ce ai ka je ka saurara ba dan wannan, amma ina wannan waƙar cewa babu tantama da yayi la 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 tauhidi, zaka ji yana tattako da shi Muhammadu, haba Muhammad. Zaka ji yana cewa inda yake tafa kana qaba qausaini au adna, zaka ji yana cewa ai a nan ne wai manzon Allah ya koma asali nasa, a nan ne ya koma asalinsa. To kaga wannan kafirci ne. Ka tafi a shi, ka tafi a shi ya tafi a kai, ka narke a shi. Ya billahi. To dan kaga wannan shine, to dan kaga wannan kafirci ne. To shi yasa a gurguje, duk da malam ya ce ai lokaci yayi, amma malam ya kamata na ba da wata ka'ida guda ɗaya. Wannan ka'ida da zan bayar shine ga ɗalibai. So da yawa sukan ce ai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah shi ma yana tare da su, duk da cewa wannan magana ba sa faɗi a gaban irinmu. Dan idan ka zo gabana ka faɗi sai in ce to kai ka fi Shehu Tijjani ilimi, shi ya jahilci Ibn Taymiyyah, kai ka san Ibn Taymiyyah. Dan ya faɗi cikin Jawahirul Ma'ani, yake faɗi cewa Kama nara fi zamanina hadha min inkari Ibn Taymiyyah alaina wa ala ikhwanina min al-arifina. Yace fa'azar ya akhi man kana hadha wasfuhu. Ai ya ce ahir, ya ce in kaga irin su Ibn Taymiyyah, gudun da zaka yi shine gudun da in kaga zaki zaka gudu. Yace ahir, ya ce Ibn Taymiyyah ya kasance ya mana inkari, ya wa ƴan uwanmu inkari arifai, su ne irin su Ibn Arabi, At-Ta'i, Al-Hatimi, su ne irin su Ibn al-Farid, irin su Ibn Saba'in, dan Saba'in, shi kuma nan wani sufi ne dan Saba'in. To duk irin su ne Ibn Taymiyyah ya musu kaca-kaca, amma shi su yake bi. To hakan nan suka ce ai Ibn Taymiyyah shi ma yayi magana fana'i, ya ce kaza, ya ce kaza. Shi yasa yana da kyau nan akar muka Allah mu dan ba da ka'ida ga dukkanin ɗalibi. In ka dudduba cikin littattafai na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da kuma na Sheikhul Islam Ibn Al-Qayyim, in ka dudduba gaba ɗaya zaka ga sun yi taqsim ne na fana'i kashi uku. In ka tattara gaba ɗaya, na ɗaya akwai alfana'u an wujudi siwa, akwai alfana'u an shuhudi siwa, sa'annan kuma akwai alfana'u an iradati siwa. Kaga ƙwaya uku ne. Alfana'u an wujudi siwa wannan kafirci ne, fana'i ne na ƴan kowa Allah. Sa'annan alfana'u an shuhudu siwa fana'i ne na batattu, in suka sa shi ya zamanto gaya, saboda alal aqal in mai shi yayi shi a ce to yana da tawaya, na ƙasu ne. Shine kaman mutumin da manzon Allah ya ba da labari yayi tafiya cikin jeji, akwai dabbarsa, abin hawansa, akwai guzurinsa, akwai abincinsa, akwai abin shansa, kawai suka ɓace. Ya saddakar kawai shi sai ya ma mutu kawai. Ya kashingida a gefen wata bishiya, a bakin wata bishiya, kawai jiran mutuwa yake. Kawai yana ɗaga kansa sai ya ga wannan dabbar, ga abincinsa, ga abin shansa duk a kai. Sai ya ce Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Ya ce Allah kai ne bawana ni ne Ubangijinka. Manzo Allah ya ce ya yi kuskure saboda tsananin farin ciki, ya yi kuskure. To wannan alfanawa an shuhudu siwa, an ka sa shi ya zamanto gaya a wajen Ibnu Taymiyya, kai batacce ne, an gane, kai mulhidi ne. Amma in mutum ya yi shi ba baya sani ba, to yana da naƙasu kuma ba daidai ba, kuma ba za a yi koyi da shi a wannan abun ba, kuma ba shi da cikakken imani. Sa'an nan kuma akwai alfanawa an iradati siwa, a ce nan mutum ya ji baya nufin komai sai Allah, baya nufin kowa sai Allah. Idan ibada ce, ya ji baya bautata wa kowa sai Allah, an gane. Idan soyayya ne, ya ji baya son kowa sai Allah. Haka kuma idan dogaro ne, ya ji baya dogaro ga kowa sai ga Allah kaɗai, an gane. Haka idan kwaɗayi ne, ya ji baya kwaɗayin komai a wajen kowa sai a wajen Allah. To nan ne a cikin al'ubudiyya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce in ma an ce masa fana'i ko ba a ce masa fana'i ba, ya ce huwa awwalul Islami wa akhiruhu. Yace wannan dai shine farkon musulunci, shine ƙarshen sa, tunda duk annabawa sun zo ne dan a kaɗaita Allah kaɗai da bauta. To ka ji baka bautata wa kowa sai Allah, zuciyarka ta ƙare, baka nufin kowa sai Allah, baka dogaro ga kowa sai ga Allah, baka rantsuwa ga kowa sai ga Allah. Yace to wannan a wannan ma'anar a ambace shi fana'i ko ma ba a ambace shi fana'i ba, kaga a ma'ana yana da ayoyi da hadisai da suke goya masa baya, kamar yadda suke faɗi cewa al'ibratu bil haqa'iqi la bil alfaz. An gane haƙiƙanin me abin yake nuni, shine in aka duba ma'anar abin sai a ga in akwai aya ko hadisi sai a karɓa. Amma asalin fana'in ma ƙirƙiro shi aka yi, lafazin fana'in. Sheikhul Islam Ibn al-Qayyim ya yi wannan magana gashi a cikin Madarijus Salikin, Wanda afwan da Allah an ce lokaci yayi. Eh, an ce a ai wannan nan zaka ji yana sai gari ya waye, shi ba shi da kowa a gida. Eh, ba shi da kowa, da ka shi ko kwana nawa za a yi ba matsala. Eh, wai sai gari ya waye. To ga abin da al-Imam Ibn al-Qayyim yake faɗi a gurguje. Kamar yanda nace da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da Ibn al-Qayyim sun kasa fana'i kashi uku. Akwai alfana'u an wujudi siwa, akwai alfana'u an shuhudi siwa, akwai alfana'u an iradati siwa. To da ya zo cikin gashi cikin mujalladi na 3 shafi na 351, ga abin da al-Imam Ibn al-Qayyim yake cewa. Yace lam yarid fil kitabi wala fi sunnati wala fi kalami sahabati wat tabi'ina mad'u lafz al-fana'i wala zammuhu. An gane? Mad'u lafz al-fana'i wala zammuhu. Yace lam yarid fil kitabi, bai zo ba cikin alqur'ani, wala fi sunnati, hakan nan bai zo ba cikin sunna, wala fi kalami sahabati wat tabi'ina, hakan nan bai zo ba cikin zancen sahabbai da tabi'ai, mad'u lafzil fana'i, yaban lafazin fana'i, wala zammuhu, ko kuma zargin sa duk bai zo ba. Yace wala sta'amalu lafzahu fi hadha al-ma'na al-mushari ilayhi albatta. Yace yanke da dai su sahabbai da tabi'ai haka da manzon Allah hakan cikin alqur'ani ba su amfani da wannan lafazin na wannan fana'in ba a cikin wannan ma'anar da ake nuni zuwa gare shi a sufanci. Yace wala zakarahu mashayikhu tariqi almutaqaddimuna. Yace hatta shehunai na ɗariƙa, an gane, na sufanci na da can magabata na sufaye daga cikinsu ba su ambaci wannan shi lafazin na fana'i ba. Yace wala ja'aluhu ghayatan wala maqaman, ba su sa shi ya zamanto wani gaya ba, abin da zaka kai kai tayi kai tayi ka shiga haka kai, ba su sa shi ba. Wala maqaman, ba ma sa shi a matsayin wani matsayi, wato in kai fana'i ka kai, ba sa sawa. Yace wa qad kana alqawmu ahqqa bi kulli kamalin. Yace su ɗin mutanen sahabbai da tabi'ai kenan, ya ce sun kasance mafiya cancanta ga dukkanin wani cika. Idan fana'in nan cika ne, su za su fara yi kenan. Yace wa asbaqa ila kulli ghayatin mahmuda, sa'annan su ne mafiya cancanta da rige zuwa ga wata gaya a bayyabo, a ce wani abu ne ake so a kai, to su sun yi tsere, sun fi kowa tserewa, a ce an kai wannan abin da in aka kai ake yabo, to su ɗin sun fi kowa tserewa zuwa ga wannan abu. Kaga nan ya faɗi sahabbai ba su yi amfani da shi ba, tabi'ai haka, hatta shehune na farko ma ba su yi amfani da shi ba, ba su sa shi zamanto gaya ko wani matsayi ba da har za ka yi kai ta yi har ka yi fana'i. Sai ya ce wa na'anu la nunkiru hadha lafza mutlaqan. Ya ce to tunda haka ne, kai tsaye ba za mu yi inkarin wannan lafazi ba, wala naqbaluhu mutlaqan, kuma kai tsaye ba za mu karɓe shi ba. Sai ce wala budda fihi min at-tafsil, ya ce to dole a yi tafsiri a cikin sa. Kaga asali ya faɗi inda aka samo shi ba daga sahabbai ba ne, ba daga tabi'ai ba ne, ba daga manzon Allah ba ne, ba daga Allah ba ne. Sa'annan shehunai na farko ma ba su ambace shi sun yi amfani da shi cikin wannan ma'anar ba, ba su sa shi ya zamanto wani matsayi a sufanci ba ma. Sai ce to dan haka mu ba za mu yi inkarinsa ba kai tsaye, sa'annan ba za mu karɓe shi ba kai tsaye. Yace wala budda fihi min at-tafsil, ya ce dole a yi tafsili a rarrabe. Yace wa bayani sahihihi min ma'alulihi, dole a yi bayanin mai kyau daga cikinsa daga mara kyau, a ce to in kai kaza wannan yana da kyau. Wa wasilatihi min ghayatihi, dole a yi bayanin hanyar da ake kaiwa zuwa ga wannan fana'in da kuma kaiwa ɗin ma. Sai ya ce fa naqulu wa billahi tawfiqu wa huwa al-fattahu al-alim. Kaga wannan ya ishe ka in zaka yi adalci, bai kamata ka sa Ibn al-Qayyim ko Sheikhul Islam a cikin fana'in ka ba, tun daga shi ya faɗi ba sahabbai ne suka yi ba. Ai mu cewa muke alqur'ani da hadisi ko alami ala fahmi salafil umma, to ba su suka zo da shi ba. Kawai irin adalci ne na irin su Ibn Taymiyyah.
Kun ƙirƙiro abu, sai ba su yi muku rashin adalci ba, sai su ce to za mu bayani, duk da wannan abin da kuka zo da shi Allah bai zo da shi ba, manzo Allah bai zo da shi ba, sahabbai ba su zo da shi ba, amma tsaya mu muku adalci. Da kuka ce fana'i da ma'ana kaza, to a ma'anarsa wannan daidai ne. Da kuka ce fana'i da ma'ana kaza, wannan a ma'ana kaza kafirci ne, zindiƙanci ne. Da ma'ana kaza kuma kuskure ne, ba daidai ba ne. Haka fa kawai suka yi. Amma sai ka ji jahili ya zauna yana cewa ai shi ma Ibnu Taymiyya ya yadda ai da fana'i, shi ma Ibnu Taymiyya ya ce mutum zai ce shi Allah ne. Ka wannan jahilci ne da rashin fahimta. To kaga nan al-Imam Ibn al-Qayyim yayi bayani, amma akramaka Allah mu je dai a cikin dai shi wannan littafi Madarijus Saliki na din cikin juz'i na 1, an gane, shafi na 170, ga abin da al-Imam Ibn al-Qayyim ke cewa. Yace wa adal ismu yutlaqu ala thalathati ma'anin. Yace wannan suna na fana'i ana amfani ne da shi ga ma'anoni guda uku. Yace na ɗaya akwai alfana'u an wujudi siwa, alfana'u an wujudi siwa ɗaya kenan, wanda shine nasu Shehu Ibrahim da Shehu Tijjani. Na biyu ya ce akwai wal fana'u an shuhudi siwa. Na uku ya ce wal fana'u an iradati siwa. Sai ya ce fa ammal fana'u an wujudi siwa, ya ce kaga fana'i ɗin nan, a ce babu wani Allah, a ce an ƙare babu wani Allah, kai ba kai, ni ba ni, ba kowa, sai dai Allah kawai shine samamme a wannan lokaci. Yace kaga wannan, ya ce fa huwa fana'ul malahidati. Yace wannan fana'in fana'i ne na mulhidai, alqa'ilina bi wahdatil wujudi, waɗanda suke cewa komai Allah ne. Yace wa annahu ma samma ghairun, suna cewa ai ba wani Allah ma kwata kwata. Wa anna ghayatal arifina was salikina al fana'u fil wahdatil mutlaqa. Suka ce matuƙar abin da arifai suke nema da waɗanda suka shiga hanyar Allah shine suna neman fana'i fil wahdatil mutlaqa bi ghairi taqyid, shine duk abu ɗaya ne, da kai da ni da kare da doki da alade da Allah da bawa duk ɗaya ne fil wahdatil mutlaqa. Yace shine suke nema. Wa nafi takassuri wa ta'addudi an al-wujudi bi kulli i'tibarin, fala yashhadu ghayran aslan, bal yashhadu wujud al-abd aina wujud ar-rabbi. Yace bal laysa indahum fil haqiqati rabbun wa abdun. Ai ya ce a wajen su a haƙiƙa babu ka ce wai wannan bawa ne, wannan Allah ne, duk abu ɗaya ne. Kaga wannan alfana'u an wujudi siwa, akramaka Allah, na nuna shi kaɗai a cikin littafin Shehu Ibrahim sai in tsaya. To gashi wannan fana'in alfana'u an wujudi siwa din, wanda al-Imam Ibn al-Qayyim yake cewa masu aqida kowa Allah ne suke yin sa. Gashi nan a cikin wannan littafin Kashiful Ilbas ko Kashiful Albas an Faidatul Khatim Abul Abbas na Shehu Ibrahim, cikin fasalin ganin Allah, shine faslun fi anna qawl al-muridi alfani fi hali sukurihi wa ghaibati ra'aytu Allah wa ma ra'aytu illa Allah. In muridi yayi fana'i ya ƙare a halin maye, ya ɓuye, ya shige cikin Allah, nan sai ka je yana cewa ra'aytu Allah, ya ce fa ni fa na ga Allah ba, wa ma ra'aytu illa Allah, ni ban ga komai ba sai Allah. To cikin wannan fasalin gashi in ka duba cikin shafi na 257, ya ce qala ibn shaykhi fi awashi suratul ikhlas, lafzu huwa isharatun ila maqamil muqarrabina wa hum alladhina nazaru ila mahiyati al-ashya'i wa haqa'iqiha min haythu hiya hiya. Yace fala jarama ma ra'aw mawjudan siwa Allah. Ka gan shi ya fito ko? Ma ra'aw mawjudan siwa Allah, su ba su ga wani samamme ba in ba Allah ba. Kaga alfana wa an wujudi siwa kenan. Yace fa innal haqqa huwa alladhi bi dhatihi yajibu wujuduhu, wa amma ma adahu fa mumkin. Yace wal mumkinu idza nuzira ilayhi min aisu huwa huwa kana adaman.
Yace fa haula'i lam yarau mawjudan siwa al-haqqi subhanahu. Kaga wannan shine al-fana'u an wujudi siwa, wanda al-Imam Ibn al-Qayyim ya ce shine na 'yan komai Allah. Shi yasa Ibn Taymiyyah bai kawo fana'i ba, kuma shi bai ce ya yadda da fana'i ba gaba ɗaya, tafsiri yayi. In kana nufin fana'i da ma'anar ka abautawa kowa sai Allah, da ma'anar ka ai kwaɗayin komai a wajen kowa sai a wajen Allah, da ma'anar ka a so kowa sai Allah, da ma'anar kada a nufaci kowa sai Allah, ya ce to ai wannan da shi annabawa ma suka zo da wannan ma'anar. Yace amma ka ce ba komai sai Allah, ba wani samamme sai Allah, to wannan kafirci ne, zindiƙanci ne. Sa'an nan kuma ka ce kai baka ganin komai a shuhudinka sai Allah, ya ce to idan baka cikin hayyacinka ka faɗi wannan, ya ce to za a yi ma uzuri ne kamar yadda manzon Allah ya yi wa wancan uzuri da ya ruɗe, sai ya ce Allah kai ne bawana, ni ne ubangijinka, amma kuskure yayi. Manzo Allah ya ce yayi kuskure dan tsananin farin ciki. To inda wannan ne, to kai ɗin kana da naƙasu a wajen Ibnu Taymiyya, sannan ba za a yi koyi da kai ba, ba ka da zunubi, saboda manzon Allah ya ce akhta'a, ba ka da laifi. Kuma a hakan in ka duba cikin Majmu'ul Fatawa, Ibnu Taymiyya yayi bayani, ya ce idan fa sababin ba daga kai ba ne, kamar mutumin da ya sha giya ne, in ka sha giya sai hankalinka ya gushe, ka zo ka faɗi wani abu ko kai wani abu, za a kama ka da wannan abin ne saboda kai ka janyo wa kanka. Haka Ibnu Taymiyya yayi bayani. Amma in wani yanayi ne ya zo ma wanda arif ne, ba daga kai ba ne, sai ka faɗi wata kalma ko da ta kafirci ce, to sai a yi ma uzuri, saboda manzon Allah ya yi wa wancan uzuri, amma ɗin kuskure kai kuma kafirci ka faɗi. Da haka ba za a yi koyi da kai ba, ba za a maimaita abin da kai ba, ba za a so a yi abin da kai ba, duk da an ce baka da laifi. Amma in kai ka shiga ɗaki ka ringa ja suka baka, a karbakan lawo ka yi tarbiyya.
Wane mutum?
Yawwa, Allah dan baka ake kaja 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 sai ka kai. Idan ka kai za a yi ma imtihani, sai shehun ya ɗauko ka ya ce waye kai? In ka ce sunana Malam Sani Zaria, sai a ce koma. Ce eh, ai baka yi usuli ba.
Da kuma.
Eh, sai an ɗauko an ce ma wannan mai, ka ce littafin Jawahirul Ma'ani, a'a, koma. Eh, sai an ce kai waye? Ka ce Allah. Wannan menene? Allah. Ni wane ne? Allah. Shehu Ibrahim ya kawo a nan, ya ce fa in qila lahu faman ar-ra'i qala huwa, fa in qila lahu faman al-qa'il qala huwa, fa in qila lahu faman as-sa'il qala huwa. Shi din in an ce, in ya ce ya ga Allah, sai a ce to waye ai ya ga Allah din? Sai ya ce shi ne. Ni din da nake tambayar ka wane ne? Shi ne. Kai din ni na rasa ta yaya za a ce wai ana tambayar ka.